Bariki da Kuɗi, kashi na 12. Bayan shekara 2 ya dawo ya buɗe hospital ɗinsa na kansa, ya kawo manyan likitoci daga Turai zuwa namu Hausawa. Ya gina manyan gidaje cikin garin Sokoto da ma wajenta. Hajiya Sara ta saka mai idanu sosai, babu yanda bata yi Amar da Haidar su dawo a tafin hannunta ba, amma abu ya gagara saboda na saka an musu tsarin jiki. Gaba ɗayansu har Najib, gudun kar ta hallaka su. Amar kwashe kayansa gaba ɗaya ya bar gidan ya koma ɗaya daga cikin gidajensu ya zauna. Haidar kuwa bayan ya dawo America wurin karatu ya koma gidansu saboda taimakawa mahaifinsa akan kasuwancinsa. Saboda Amar babu ruwansa da dukiyarsa, baya shiga sabgan abbansa. Shekaru na tafiya Amar bai yi aure ba. Hajiya Sara ta kawo wata yarinya Jannat, ban san daga inda ta fito ba, tana zama a gidan. Ƙarshe Hajiya Sara babu yanda bata yi Alhaji ya aura ma Amar Jannat ba, amma ta kasa samun nasara bayan ta yi mai magani yana neman mata. Ana haka Allah ya haɗa ku har aka yi aure, saboda haka idan za mu nemi mai magani sai dai mu yi a ɓoye, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Samha kuwa tausayinsu ne ya fara kama ta, lallai dole ya zama kamar wani soja. Aman kuwa yana jin su sai hawaye kawai ke bin idanuwansa da ke rufe. Dama ashe mutuwar wahala mahaifiyarsa ta yi. Ta yi komi saboda mahaifinsa, komi ya faru. Tsanar Daddy ya ji tana shiga ransa. Momi kuwa bata tafi ba sai kusan 11 p.m. Najib kuwa sai 12 ya fita. Ya ce duk abin da Samha ke buƙata ta sanar da shi. Abin mamaki, tun tafiyar Daddy bai dawo ba. Samha kuwa wanka ta yi ta sauya kaya saboda Momi ta kawo mata duk abin da take buƙata. Ta yi sallah tana addu'a, ta shafa ma Amar kannan ta kwanta kusa da shi tana shigewa jikinsa. Hajiya Sara kuwa ta yi komi kamar yadda boka ya faɗa mata. Daddy ya ci abinci. Washe gari da safe sai ga Daddy ya zo hospital ɗin, tare suka shigo da doctor. Suna magana a mayar da Amar gida a ci gaba da kulawa da shi, ba zai ci gaba da zaman hospital ba. Doctor ya ce amma ya kamata a bar sa ya ɗan kwana 2, idan har ba a ga wani sauyi ba sai su tafi gida, amma fir Daddy ya ƙi yadda. Samha na zaune tana jin sa, haka aka shigo da kujera aka ɗauki Amar. Suka fito aka saka shi mota. Samha za ta shiga, Daddy ya ce ba da ita za su tafi ba, ta koma gidansu, idan Amar ya samu lafiya za a neme ta. Wani kallon baka da hankali Samha ta aika wa Daddy.
Amar kuwa yana jin su sai fata yake Samha ta ƙi yadda da zancen Daddy. Hajiya Sara kuwa tana zaune gaban mota tana kallon su. Murmushi Samha ta yi kannan ta ce, "Kaga Alhaji, Aman mijina ne, ni ne nake da haƙƙin jinyarsa har zuwa lokacin da Allah zai ba sa lafiya. Ya tona wacce ta mayar da shi haka asiri.
Saboda haka babu inda zan je, ina tare da mijina. Wato so ake na yi nesa da shi a samu damar kashe min miji ko? To wallahi sai ta Allah ba ta mutum ba. Kuma duk makircin mutum a tafin hannuna yake, idan kuma ba a yi min yadda nake so ba, wallahi kotu zan kai ƙararka, saboda mijina ne, ba saki na yi ba. Tana gama faɗin haka ta yi shigewar ta mota kusa da Amal ta zauna. Daddy kuwa mutuwar tsaye domin bai taɓa tunanin za ta iya mayar mai da magana ba. Hajiya Sara kuwa bata ce komi ba. Daddy ya shiga motar suka nufi gidansa. Samha ta ce, "A'a Alhaji, ina ai gidanmu za ka sauke mu, ba a nan ba." Daddy ce, "Kin ga a nan za ku zauna har zuwa lokacin da zai samu lafiya." Shiru Samha ta saboda ta san wannan shirin Hajiya Sara ne, amma za su ci uban juna ne. Bata ƙara magana ba har suka ƙarasa part ɗinsa. Aka wuce da Amal falo ta saka aka ajiye sa, sai da ta gyara komi kannan ta tura sa zuwa bedroom da taimakon kujerar da ta kwantar da shi a kan bed, kannan ta zauna gefensa idonta cike da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, na san kana cikin wani hali wanda ba za ka iya faɗa ba. Insha Allahu na yi alƙawarin ba zan taɓa barin Sara ta kuma samun damar cutar da kai ba, kuma sai na tona mata asiri, sai duniya ta san mugun abin da ta jima tana shuka. Da yardar Allah za ka tashi ka samu lafiya ka dawo kamar yadda kake." Ta faɗa tana shafa fuskarsa, hawaye na sakkowa kan fuskarta. Limshe ido yayi kamar zai yi magana amma ya fasa. Tashi ta yi. Momi ta kira ta sanar da ita halin da ake ciki, kannan ta kira Najib. Tare da Momi suka je gidan Amar aka ɗauko musu kayansa, duk abin da aka yi buƙata. Kannan suka yo gidan Daddy kai tsaye. Part ɗinsa suka nufa. Samha na zaune tana ba shi ruwan tea. Bayan sun gaisa, cikin tausayi take kallon Amar. Najib kuwa sam bai iya jure kallon Amar ba, sai kuka yake. Ranar nan suka wuni a tare sai dare. Idan Amar na son shiga bathroom, akwai wani abin da doctor ya maƙala mishi, da shi Samha ke ganewa. Najib ya kai shi bathroom. Samha ke mai komi su fito. Sai dare Momi ta koma ita da Najib. Bayan ta yi mai shirin bacci, ta fita zuwa kicin da yake akwai komi a part ɗinsu. Buɗe fridge ta yi,
Babu kayan miya da nama da sauransu. Fita ta yi part ɗin gidan ta shiga kicin. Masu aiki na ciki, ta ɗauko roba ta shiga loda duk abin da take buƙata, kannan ta kalli Kande da ta shigo yanzu ta ce, "Ke, zo ki ɗauko min roban nan mu je ciki." Ba musu Kande ta ɗauka, saboda tun ran da Samha ta zo gidan ta daki Hajiya Sara, ita ta ji ta burge ta. Suna fitowa falo, Hajiya Sara na sakowa za ta fita. Kallon su ta yi, Kande ta ke, ina za ki je da wannan kayan? Kande ta ce, "Madan zan kai wa part ɗin yallaɓai." Hajiya ta ce, "Kutumar uba, akwai wata madan ce a gidan nan bayan ni? To wallahi yi sauri ki mayar da kayan nan inda kika ɗauko su." Samha ta ce, "Kutumar ubanki dai Sara. Kaya kuma ba zan mayar da shi ba, idan ubanki ne ya siyo ya zo ya karɓa, ko da yake ai shege baya da uba, wanda har iyayen gidansa bai bari ba, ya za a ya bar wani? Ke Kande, wuce mu tafi, kuma daga yau ke 'yar aiki na ce, ni kaɗai za ki wa aiki, idan kika saɓa umarni na." Hajiya ta ce, "Ke Samha, wallahi ubanki zan ci a gidan nan, dan ruwa ba sa'an kwando ba ne, idan kika kuma zagi na, da ke da masakin mijinki za ku sha mugun mamaki." Dariyar rainin hankali Samha ta yi tana riƙe ƙugu ta ce, "Ai ni ban da uban da zaki ci, amma ke kina da uban da zan ci. Na zage ki, duk shegin da zai yi miki magani ki je ki sanar da shi ya zo ya same ni, kuma ni mijina ba masaki ba ne, saboda duk yanda yake bai daina bauta wa Allah ba, amma ke fa shekarar ki nawa ba kya sallah, jahila da ƙiƙiya, idan har baki sa mun ji mugun mamaki ba to ke ba 'yar halak ba ce, da zina uwarki ta haife ki." Tas kake ji Daddy ya wanke Samha da mari, tana ɗagowa ta wanke Sara da mari har sau biyu, kannan ta kalli Daddy idonta na wani sauya launi ta ce, "Wallahi ba dan kai uban mijina ba ne
kuma baka cikin hayyacinka, da sai na tsinka maka marin da ya fi wannan. Wallahi wannan ya zama ƙarshe da hannunka zai kuma kuskuren taɓa ni, don ba za ka sha da daɗi ba. Ke kuma fasika mai baɗala da sheɗan, za mu haɗu, don wallahi ko ni ko ke a gidan nan." Tana gama faɗin haka ta yi wucewarta ta bar su nan tsaye da mamaki. Musamman Daddy, saboda ba asalin fuskar ta ya gani ba, fuskan wani abu ya gani daban, sai da zuciyar shi ta shiga dukan uku uku, daurewa kawai. Hajiya Sara kuwa sama ta haura cikin sauri, Daddy ko ya rasa abin da ke mai daɗi. Bayan ta yi don yanzu yana masifar tsoron ɓacin ranta. Rufe ƙofar bedroom ɗinta ya ji knocking ya, sai ya ji muryarta ya yi tana faɗin, "Kaga, ka tafi ka bani wuri, sai na neme ka." Wata akwati ta janyo ƙarƙashin gado ta buɗe tare da ɗauko wani dogon ƙaho ta busa. Wata ƙatuwar mage ta koma mai ban tsoro da firgici ta bar room ɗin. Bata bayyana ko ina ba sai part ɗin Aman. Samha na kwance cikin jikinsa ta ji motsi kamar an shigo bedroom ɗin, amma ba ta ƙofa ba. Cikin sanda ta sauka kan bed ɗin ta fita. Kicin ta shiga, muciya ta ɗauko. Hajiya Sara kuwa ganin ta fita, kan bed ɗin ta haura daidai fuskar Aman ta buɗe baki. Wani baƙin hayaƙi ya fara fita zuwa cikin hancin Aman. Daidai lokacin Samha ta shigo tare da kunna hasken room ɗin kamar walƙiya. Ta ƙarasa kan bed ɗin ta buga wa magen muciya, sai da ta yi wani irin kukan azaba ta rikice tana neman hanyar fita. Samha ta kara ko'ina, duk inda ta cilla za ta gudu Samha sai ta kai mata duka. Can ta samu sa'an barin room ɗin, Samha kuma na bin bayanta ta yi sama ko ƙasa. Dawowa ta yi tana duba Aman da ke kallon duk abin da ke faruwa.
Hannunta ta ɗaura a kansa tana rufe idonta, sai ga wannan baƙin hayaƙi na fitowa gaba ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauke. Idanuwanta sun yi ja. Ruwan zamzam da zuma ta bashi ya sha, kannan ta shafa mai jiki da addu'o'i, ta kwanta a jikinsa tana shafa ƙirjinsa. Aman kuwa wani yar yake ji a jikinsa, sha'awa yake ji sosai. Abin mamaki, zalmalulinsa ta miƙe sosai. Neman agaji kawai take. Samha kuwa tana ɗora ƙafarta a kan jikinsa sai ta ji abu a tsaye. Cikin mamaki ta kai hannunta don ta tabbatar, shafa abar take sosai kafin ta fitar da ita cikin wandonsa.
Amar kuwa gaba ɗaya ji yake kamar ya kurma ihu akan daɗi, amma babu damar haka. Yana son taɓa breast ya kasa ya sha, amma hannuwa ba sa aiki. Kamar ta fahimci abin da yake so, ta zura mai breast ɗin a baki ya fara tsotsa, sai lumshe ido kawai yake yi yana fitarwa. Daɗi ya saka su a gaba. Samha kuwa ihu take ba ruwanta, sai abin da take. Sai da suka gamsu kannan ta je ta haɗa ruwan wanka, ta janyo kujerarsa bakin bed, ta janyo sa ta yi daidai kujerar, kannan ta tura sa ya zauna a kai. Ta yi wanka ta yi mai, kannan ta tura sa suka fito, ta gyara mai jikinsa, ta saka mai rigar bacci, ta feshe shi da turare, kannan ta mayar da shi kan bed, ta shirya, kannan ta dawo ta sake yi musu addu'a sai bacci.
Hajiya Sara kuwa tana shiga bedroom ɗinta a wahale ta busa ƙaho ta dawo mutum. Kanta da goshinta sun samu rauni, ga ƙafarta da hannu kamar ta samu targaɗe, bakinta ya kumbura kamar an shafa ma akuya jan-baki. Da ƙyar ta shiga bathroom ta yi wanka da ruwan ɗumi. Ta fito, har zuwa lokacin jikinta ciwo yake mata. Maganin zazzaɓi ta sha, zuwa safiya ta je a duba mata hannunta da ƙafarta. Duk wannan dukan da ta sha, tunani take yadda za ta kawar da Samha a gidan ta samu damar kashe Amar, har bacci ya kwashe ta. Washe gari da safe da ƙyar ta fito saboda ƙafarta ta kumbura da hannunta. Direba ya kai ta hospital aka duba ta, ɗauri aka yi mata tare da bata magani suka dawo gida. Dadi ya ce, "Hajiya, me ya same ki haka?" Sai cewa ta yi a bathroom ta zame ta faɗi, shine ta ji ciwo. Ɓangaren Inna Talatu kuwa ta fito za ta je anguwa, a hanya wata ƙatuwar mota mai kyau ta gani ta faɗa ta faka gaban Inna tare da sauke glass ɗin motan. Wani kyakkyawan saurayi ne zaune a cikin mota, cikin yanga ya ce, "Hi, ‘'yan mata, ina zuwa haka?" Ya faɗi yana sakar mata lallausar murmushi mai tafiyar da zuciyar mai kallonsa. Baki da hanci Inna Talatu ta saki tana ƙara waigawa ta ga ko wata yarinya ce a bayanta, ta ga bata ga kowa ba. Sai ce, "Ki daina wahalar da kanki fa. Da ke nike ba da kowa ba, ki shigo mota na sauke ki inda zaki je. Bai kamata kyakkyawan mace kamar ki ba a ce zafin ranar nan yana dukar fatar ta." Inna Talatu kuwa daɗi ne ya kama ta, wai ita ake kira kyakkyawan mace. Ba tare da wani tunani ba ta shige mota. Ya ce, "Wace unguwa za ki, gimbiya ta?" Ya faɗi yana shafa hannunta tare da zuba mata narkakkun idonsa. Inna Talatu kuwa gaba ɗaya ya tafi da imaninta. A daidaice sai cewa ta yi, "Kasuwa zan je ne." "Ok," kawai ya faɗi ya nufi cikin gari da ita. Ba su zame ko ina ba sai kasuwa. Ya ce, "Gimbiya ta, ina za mu fara zuwa ne, gurin masu atamfofi ko gurin masu abaya?" Shiru ta yi saboda ba ta da kuɗi. 2,000 ne a hannunta. Ta ce, "A'a, ban da kuɗi. Wani abu na zo siya daban." Kallon ta yi tare da sakar mata murmushi ya ce, "Wannan ba matsala ba ne. Mu je ciki kawai ki kwashi duk abin da kike so, ni zan biya saboda ni bawan ki ne." Suka shiga cikin kasuwa ta kwashi kaya, shi ma ya zaɓar mata wasu har da su takalma, kayan abinci, babu abin da bai siyan mata ba. Aka kai musu mota ya biya kuɗi kannan suka koma Gwadabawa. Sai da suka shiga cikin gari kannan ya ce, "Gimbiya ta, wani gida zan ajiye ki ne?" Ta yi mai kwatancen har ƙofar gidan ya sauke ta. Akwai yara a ƙofar gidan, suka kwashe kayan aka saka mata cikin gida. Kuɗi ya ba su masu yawa kannan ya kalli Inna Talatu ya ce, "Baby na, ni zan tafi. Yaushe zan dawo ne na ƙara ganin kyakkyawar fuskar ki?" Washe baki ta kannan ta ce, "Duk lokacin da kake so ka zo." Ko ya ce, "Ok masoyiyata, sai na dawo. Ki kula min da kanki. Bye," ya faɗa yana ɗaga mata hannu tare da shigewa motar ya bar ta gurin. Ita kuwa duk daɗi ya kashe ta, yanzu wannan zuƙeƙen saurayin yake son ta har ta fi Hajara sa'a haka. Ta shiga gida tana zancen zuci.